Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna, kashi na 22. Yau baba bai dawo da wuri ba. Amna kuma dawowarta kenan daga gidan Zuhura. Mama ta ce ta zo ta taya ta dafa wa baba abinci. Ko hutawa bata yi ba ta shige wajen mama a kicin suna girki. Ta ƙofar gate Ahmad ya shigo gidan. Ta windon kicin ya leƙo daidai lokacin mama ta ɗago kanta sama. Kawai harshen Ahmad ta gani ya mata gwalo ya ɓace. Amma bata san shi bane, ta ce, "Kin ga kamar harshen mutum ta window ya mun gwalo ya ɓace, Amna." Amna ta sheƙe da dariya ta ce, "Wallahi mama, yanar ido ta kama ki, sai mun je asibiti an duba idonki." Mama ta dage ita fa sosai ta ga harshen mutum. Amna ce ta maida abin dariya, shi yasa mama ta haƙura kawai. Shi kuwa ya gansa a kicin, ai ta ƙofar falo ya shigo. A hankali ya shige ɗakin Amna. Bed ɗin Amna wani mai kyau ne na ƙarfe irin na ƙasar waje ɗan madaidaici. Amma ka san bed ɗin yana da tsayi, mutum zai iya shiga ƙasan bed ɗin ya ɓuya. Gashi ta gyara bed ɗin, ta saka bedsheet har yana taɓa ƙasa, ma'ana ko mene a ƙasan bed ɗin ba za a iya gani ba. Leƙawa Ahmad ya yi, ya kuwa shige ciki ya kwanta abinsa. Bai daɗe ba Amna ta shigo ɗakin tare da danna ƙofar key. Abincinta ta ajiye a plate da ruwa har da lemo Mirinda. Ganin ba kowa a ɗakin ta kulle ko ina, sai ta tuɓe kaya. Dama ɗabi'ar ta ce idan ta kulle ƙofa ta dinga tuɓewa daga ita sai fan da komai a jikinta. Ba komai a jikinta. Ahmad ya ce, "Yau ma idona zai samu ƙarin ƙarfin gani, ni da ciwon ido haihata haihata." Ya ɗan leƙo ta ƙasa, baki ya buɗe ganin Amna da pad a jikinta da alama period take. Yana kallo ta ɗauko wata pad ɗin da baƙar leda ta shige toilet saboda gadarar ba kowa, ga tawul a hannunta amma ta ƙi ɗaurawa ta tafi da shi a hannu. Fitowa Ahmad ya buɗe plate ɗin ya ga rice and stew da naman rago yanka uku, sai salad a gefe. Ya ce, "Da a gidana ne sai kin ci nama kin ƙoshi, duk loma ɗaya sai kin haɗa da yankan nama. Sorry my world." Ya rufe mata tare da komawa ƙasan bed. Ta daɗe tana wanka kafin ta fito tana goge jikinta. Ta fara shafa lotion, ta cire guntun tawul ɗin tana ta shafe jikinta. Ahmad idonsa yana waje ya leƙo ya ce, "Sunanki mai tunjim daga yau." Sai da ta gama sannan ta saka riga da wando na bacci masu laushi. Ta zauna ta tare da fara cin abincinta. Da mamaki ya ga ta cinye tas, ta shanye lemo da ruwa. A hankali ya ce, "Allah ya sa ina da kuɗi zan iya ci da ke, amma da talaka kika aura ai ke kam shikenan, sai dai gwamnati ta kawo ɗauki." Popcorn ya ga ta ɗauko a wani ƙaton bowl ta ajiye a gefen bed, ta kwanta tana latsa wayarta tana ci a hankali. Idonta ta cire hannunta tana can tana danna waya, sai ya zuro hannu ya iba ya cinye a can ƙasan bed. Suna haka ta ga wayan wai har ya ƙare. Amna ta dinga mamakin kanta, wai har ta cinye popcorn ɗin. Ta kashe wayarta tare da kashe light, ta kwanta tana addu'o'i. Kafin ta gama addu'ar bacci ya kwashe ta. Sai da ya tabbatar baccinta ya yi nauyi sannan ya fito a hankali, da ɗan hasken wayar sai ya amfani tare da ƙare mata kallo. Amna ta baje a saman bed, cinyoyinta suka tafi da hankalinsa. Hannu ya sa tare da shafa su a hankali yanda ba za ta tashi ba. Motsi ta yi kaɗan tare da sake wangale su. Ido ya ƙura musu, ya sa hannu ya janye rigar ta sama sosai, kalle su son ransa. Ganin kamar za ta farka sai ya daina. Kansa ya duka a saitin ƙirjinta tare da kwantar da kansa a ƙirjinta, ya ji wani laushi sai ya lumshe ido. Nan take ji ya fara jin bacci. Da sauri ya tashi jin haɗa zufa sosai saboda rashin wuta bare a kunna fanka. Mafici ya gani a can gefen bed ɗin nata, ɗauka ya a hankali ya shiga yi wa Amna fifita ba ji ba gani kamar mai jinya a gadon asibiti. Amna cikin bacci ta ji iska mai daɗi tana ratsa ta, ta sake gyara kwanciya tare da jan numfashi mai daɗi. Murmushi ya yi ci gaba da mata fifita sai da hannunta ya gaji sannan ya ga kamar za ta farka, sai ya ajiye maficin ya lallaɓa ya buɗe ƙofar a hankali ya fita. Allah ya sa bata farka ba kuma bai haɗu da kowa ba har ya bar gidan. Mashkur yana ta uban jira, ya hauro ya fito suka tafi gida. Hannu ɗayan wanda ya shafa cinyar Amna sai Ahmad ya ɗaga shi sama kada ya daina amfani da shi kamar wanda aka yi wa lallen sallah. Mashkur ya ce, "Lafiya? Wai me ya samu hannunka, rauni ka ji ne?" Ya ce, "Ai wannan hannu yau ya zama special, ba zan na aiki da shi ba. Kai ko gaisawa da maza ba zai yi ba saboda jikin Amna yana maƙale a jikin hannun nan." Mashkur ya ce, "Ka shiga uku wallahi king." Bayan kwana 3 Siyama ce ta kira Amna lokacin Amna tana shago, ta ce, "Gani nan ki zo, gani nan zan zo miki ziyara." Da murna Amna ta ce, "To sai kin zo." 15 minutes da yin wayar su Ahmad Ya zo sanye cikin tirikwata da t-shirt, hannunsa ɗauke da wata ƙatuwar leda baƙa. Murmushi Amna ta saki tare da furta, "Sannu da zuwa." Jajayen lips ɗinta ya turo gaba da shagwaɓa. Ledar ya kawo gabanta tare da ajiyewa. Ta buɗe, ya ga kifi tarwaɗa da yawan gaske. Murmushi ta saki tare da kallonsa, ta ce, "Yanzu baka manta ba ashe. Kuma ma ai nan ka aiko Mashkur ya kawo min kifin har da kaji da yawa fa. Bakin ce kina son sa ba?" Ai ta furta ya ce to ai Eh ta furta, ya ce, "To ai shine na kawo miki. Kuma kaji ai na ga a gidan baba ba kya cin nama kina ƙoshi, shi yasa duk sai ramewa kike yi." Dariya amma ta yi ta ce, "Ni bana son sharri, duk ƙibar da na yi." Kallon ta ya tsaya yana yi har ta gama dariyar. "Ke komai naki dariya, wai ina rashin kunyar ki ta yi ne da surutun ki? A baya masifa kike min da shishshigi, me yasa yanzu kika daina?" Amna kanta ta ɗaga sama ta yi fari da ido. Ahmad a ransa ya ce, "Masha Allah, ko iya wannan aka bani da shi ya ishe ni farin ciki na sati guda idan na tuna shi." Miƙewa ta yi tsaye tana masa murmushi, ta ce, "Kai ne ka gyara min halayena. Ka ci ubana da yawa sai lokacin da na gane Allah ɗaya." A hankali yanda ba za ta ji ba ya ce, "Ai ni ma yanzu uban nawa kike ci, na zama wani banza." Bakinsa ta ga yana motsi, ta ce, "Me kace?" "Cewa na yi ni ba abin da na yi miki, ke ce kike min shishshigi." Siyama ce ta yi sallama, gaban ta ya faɗi ganin Ahmad da Amna a tsaye dab da juna kamar za su rungume juna. Fuska ta ɓata tana harara Ahmad saboda kishinsa. Ita ba hassada take wa Amna ba, kawai son Ahmad ne yi tasiri a ranta, ta ji dama ita ce. "La Siyama, kin zo," cewar Amna. Ahmad juyowa yayi, amma ko kallo bata samu daga gare shi ba. Ya maida hankalinsa cikin shagon. Na Siyama ta shige ciki ta zauna tana satar kallon Ahmad. Ledar da ke gaban Amna take ta faman kallo, ta ga kamar abu na motsi a ciki. Ahmad ganin tana ta kallon leda ya tabbatar Amna sai ta bawa Siyama kafin nan ita ma ko su raba tare. Sai ya leƙa ɗaya shagon ya kira wani yaro wanda Ahmad ya san yaron kusa da gidansu Amna yake ganin sa, shi ma gidansu maƙwabta ne. Yaron yana zuwa, Ahmad har da shafa kansa ya ce, "Ɗan Magetso, ka san gidan su Amna?" Yaron da Ahmad ya masa suna da ‘'yan Magetso yayi dariyar sunan sabo. Yaron kalar yunwa ne. Jikinsa tsilli, cikinsa ɗan ƙato saboda almajirin gidan wasu ne a kusa da gidan su Amna. Ya ce, "Eh, na san gidan, ina shiga ma idan an aike ni." Ahmad ya ce, "Ka iya mashin?" Yaron ya ce, "Sosai ma, ai ni nake yo cefane a mashin ɗin gidan uwar ɗakina." "Good," cewar Ahmad. Ya ce, "Ungo key ɗin mashin ɗina, je ka gidan su Amna ka kaiwa mama saƙon nan, ka ce gashi in ji Amna." Yaron ya ce, "To." Ya karɓa ya hau mashin ɗin. Ahmad ya tafi. Siyama so a ce ta karɓi kifin ko kwata ne, ita ma ta je gidansu su sha farfesu. Siyama ta so a ce ta karɓi kifin ko kwata ne, ita ma ta je gidansu su sha farfesu, amma tana kallo Ahmad ya ɗauke don mugunta. Tunda Siyama ta shiga, shi ya fito ya tsaya a waje. Amna ta ce, "Ka shigo mana." Ya ce, "A'a, mashin ɗina nake jira, tafiya zan yi." Siyama ta kalla ta ce, "Ina zuwa ƙawata." Ta fito wajensa suka tsaya, tana ta kallon sa a ranta tana ayyana irin kyansa. Shi kuwa ganin tana kallon sa har da ƙara gyarawa kamar za a ɗauke shi hoto. Idan ta kalla ta kalla, sai ya sake canja style ɗin tsayuwarsa. Haka yake ta mata ya tafi da hankalinta, sai daga baya ta lura da abin da Ahmad ke yi, yana ta canja style ɗin tsayuwa. Dariya ce ta kama Amna, ta danne kaɗan ta yi murmushi, kansa ya shafa tare da mazewa kamar ba shi ne ya yi ba. Hannunsa Amna ta riƙe, ya janye hannunsa da sauri. Amna ta ce, "Lafiya?" Kitson sa ya sosa ya ce, "Ba komai, kawai ni ba a taɓa min jiki. Kin san ni ko kin manta ni?" Baki Amna ta taɓe ta ce, "Daga an ɗan riƙe maka hannu sai ka ce ɗan gwal." Ya ce, "Ai na fi gwal ne." Hararsa ta yi a ranta ta ce, "Dan ma na ɗan nuna masa caring, shi illarsa bai san arziki ba." Ganin ta harare shi ya ce, "Jaraba," tare da miƙo hannun ya ce, "Ungo, cinye shi ki huta." Bige hannun ta yi tana dariya ta ce, "Ba na so." Suna haka yaron ya dawo da mashin ɗin. Ahmad ya karɓa tare da ba yaron 2,000, ya dinga murna yana godiya. "Ina handbag ɗinki?" Ahmad ya tambayi Amna. Tana ciki. Ya ce, "Ɗauko min ita." "Me za ka yi da ita?" Fuska ya ɓata ya ce, "Ki ɗauko mana, ni ba madubi ko foda ɗinki zan gani ba. Na san ku ba uwar komai a jaka sai kuna ɓoye ta." Ɗaukowa ta yi tare da miƙa masa, ya ce, "Buɗe a barki, ki rufe idonki kuma." Amna ta zuge jaka ta rufe ido. Ganin haka Siyama ta leƙo tana kallon Ahmad ya zaro kuɗi masu yawa. ‘Yan dubu dubu ya zuba wa Amna a jaka ya ce ta buɗe. Buɗe idonta ta yi ta ga kuɗi Dama bata da kuɗi, ta yi broke, bata da ko sisi, gashi tana son siyan abin da ba a rasa ba na buƙatar rayuwa. Ta ji daɗi saboda ya bata lokacin da take buƙata. Ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗe, amma sun yawa kamar." Kansa ya ɗauke ya ce, "Na tafi, momin ta aike ni tun ɗazu, wani waje zan je na mata abu." Amna ta ce, "Kai dai kana son momi, kullum momi. Ai momi ta daban ce, momi na ta fi momin kowa," cewar Ahmad. Amna ta ce, "Ni ma tawa ta fi ta kowa." Murmushi yayi ya ce, "Kin nemi namba abban ki kuwa?" Amna ta ce, "Me zan masa tunda ya manta da ya auri uwata ya kuma haife ni? Idan na karɓa me zan masa?" You are not serious. Haka aka ce miki iyaye suna laifi? Shiru Amna ta yi wata rana tana mamakin hankalin su Ahmad, ga su dai suna tafka abin tsiya, sai suna abu kuma na basira da hankali. A fili ta ce, "Su ma 'yan uwan nasa da na je Sokoto na ce su bani namba ɗinsa, suka ce wallahi wurin shekara 3 kenan duk sun kasa samun sa, sai dai suna kiran 'yan uwa na can ƙasar sun ce yana nan lafiya, kawai dai yanzu yayi ritaya a aiki, bai da aikin yi, ga yara da mata sun masa yawa, wahala ta kama shi." Ahmad ya girgiza kai ya ce, "Tab, na san yanzu ya sake ƙanjamewa. Allah sarki abbinki." Amna dariya ya bata, ta bige shi a kafaɗa kaɗan ta ce, "Wai mene haka? Ka dame ni akan ramarsa." Murmushi ya ce bai yiwuwa ya rasa waya sai ka ce a Najeriya, ai can ba a wannan talaucin, ni zan nemo miki namba ɗinsa. Amna ta ce, "Okay, thanks." Mashin ɗinsa ya yi wa key tare da tafiya abinsa. Siyama tana zaune ta kumbura ta yi fam kamar ta fashe, ta ce, "Ke dai Amna kin yi asara, wallahi baki da hankali. So wannan abin da yake nuna miki ba so ba ne, kar ma ki yaudari kanki, Ahmad ba zai taɓa shiryuwa ba. Ko jiya na je wajen Gibson a club suka kwana suna shaye-shaye suna rawa." Amna ta ce, "Ƙarya kike yi Siyama, wallahi Ahmad baya rawa, yana jin kiɗa yana bin waƙa, amma in banda ya ɗan kaɗa kansa ba abin da ya taɓa yi na rawa. Da kike cewa ba zai shiru ba, ke ce Allah? Ina ruwana da club ɗinsa?" Siyama ta ce, "Iye, to bari ki ji, idan baki sani ba, neman mata suka koma yi yanzu. Ki je ki tambaya, Ahmad lallaɓa ki yake ki saki jiki da shi ya samu biyan buƙata." Amna ta ce, "Kar fa ki manta mijina ne, ko ma me yayi haƙƙinsa ne, ko ciki ya min akwai mai zagi na a duniya? Wai me yasa kika tsani Ahmad haka ne Siyama?" Siyama ta ce, "Saboda ina son ki ƙawata, ina ƙaunar ki, bana so ki faɗa wani hali." Amna ta yi shiru ta ce, "To yanzu me kike so na yi?" "Kar ki bashi dama kawai, kuma kar ki yarda da shi, kar ki bari zuciyarki ta faɗa son sa, cutar ki zai yi. Ki kiyaye Amna, bana so na ganki cikin wani hali. Plan suka haɗa miki. Ahmad tun yana yaro kangararre ne a haka ya girma. A tunaninki dare ɗaya zai shiryu saboda ke? Ki yi tunani fa, wani duka da wulaƙanci ne baki sha a wajensa ba? Ai ni nake tsokanar sa, amma ko a lokacin ni ke shiga harkar sa da ban kula shi ba, babu abin da zai min." Siyama ta yi dariya ta ce, "Kina abu kamar yarinya, 25 years sam, 25 years sam, baki da wayo, baki da hankali. Ni na ga wani tsoron sa kike ji ma, kina wani biye masa. Ɗan giya irin wannan, ɗan ƙwaya, abin ƙyama cikin al'umma, mutanen da ba su san darajar kansu ba, bare ta wani." Nan fa Siyama ta dage ta dinga zuga Amna, tana faɗa mata ƙarya har ta gama, sannan Amna ta ce, "Ni fa ba zan iya wulaƙanta shi ba, kuma ba zan iya masa komai ba da zai ɓata masa rai ba. Kawai dai na san ba zan bari na faɗa son sa ba. Ko cewa yana so na zan amince, amma ba dan so ba zan amince, dan na yi ƙoƙari na canja shi ya dawo mutum kamar kowa, ya daina wannan shaye-shayen, shine kawai abin da zan iya dan na taimaki iyayensa." Siyama ta ce, "Ya dai fiye miki, ina baki shawara kar ki faɗa son sa." Bayan wasu satikai Ahmad haka yake ta wahala da zuciyarsa, ya kasa faɗawa Amna. Idan ya je da niyyar faɗa sai ya kasa. Babu irin plan ɗin da ba su haɗa ba da su Mashkur, amma idan Ahmad ya je gaban Amna sai ya kasa furtawa. Yau suna zaune da Mashkur suna shaye-shayen su. Mashkur ya ce, "Yau shine plan na ƙarshe kin, idan baka iya faɗa mata ba wallahi gidan nan zan bari ka je ka ƙarata." Ahmad ya daki center table ya ce, "Yau dole na faɗa ma, dole, babu fashi. Mene plan na gaba?" Wayarsa ce ta yi ƙara, yana duba ya ga Bash ne abokinsu. Ɗagawa ya ce, "Aka yi ne guy?" "Kin ku fito, Umman Gibson ce ta rasu a asibiti, ciwon shuga ɗinta ne ya tashi, ana kai ta hospital ta fece wallahi ba ko salati." Ahmad ta ce, "Yanzu Ummati ta ware ita ma?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, kun manta yau kuma ake sadakar 40 ɗin baban tawaga da ya shi ma ya kamata ku fito fa, Gibson yana wani hali." Mashkur ya kashe waya tare da kallon Mashkur. "Tashi mu tafi, Ummati ta arce ita ma, shikenan mijinta yayi asarar matarsa. Allah sarki, shan maganin mata ya ƙare. Abbin Gibson kuma ƙarya ta ƙare, daɗi ya ƙare masa, ya gama shan rabonsa." Mashkur ya ce, "Kai, tsohuwar nan ai ta gode wa Allah, ai sun kam sun ci duniyar su, me za su ce da Allah?"
Mu ware kawai. Mashin suka fita suka figa suka tafi. Ahmad ya kalli Musa ya ce, "Kai Musa, ka taho ta'aziyar ummatin Jibson, kaga ku na kirki ne. Wala Allahn addu'ar ku tafi shiga." Dariya abin ya ba Musa, ya danne ya nuna jimaminsa ya ce, "Gani nan kuwa, bari na kulle gida." Ahmad ya ce, "Biki ya same mu saboda yanzu mutuwa ta koma biki. In iska mutane su taru a yi ta kwasa girki." Mashkur ya ce, "Ana kai ta kabari mu je a gazawa su Jibson da tallafin kayan abinci. Ka san baban su ba harka, yana shan wahala." "Haka ne fa guy," cewar Ahmad. Ai kafin ka ce mai 'yan shaye-shaye ta ko ina abokan su Jibson suna ta sauka, wasu a mota, wasu a mashina. Da su aka yi wa ummatin Jibson sallah aka kai ta tabarmar su daban a ƙofar gida, sun yi jigun-jigun. Ana zaman makoki, Jibson ya dunƙule waje ɗaya a tsakiyar su tare da sunkuyar da kai ƙasa, yana ɗan hawaye motsi kaɗan sai ya ce, "Mhm mhm." Su kuma abokan suna, "Sorry, sorry guy." Baban Jibson yana kusa da su yana jin su da mutanensa, shi ma ana karɓar gaisuwa. Duk wanda ya zo yi wa Jibson gaisuwa ya ce, "Ashe ummati ta rasu." Jibson sai ya ce, "Da uwata ta mutu gwara ubana ya mutu wallahi." Kowa ya zo sai Jibson ya faɗa masa, "Da uwata ta mutu gwara ubana ya mutu." Abin Jibson yana ji yana ta jan ƙwafa, wasu kuwa dariyarsu kawai suke dannewa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.